ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci namu na darasin littafin tauhidi, wanda muna cikin shafi na 99, kuma za mu tashi kan darasi na 187, darasi na 187. Malin ya ce: ila kam kismin tankasimul ma'asi, ila kam kismin tankasimul ma'asi. Wato al-ma'asi shine sabon Allah, aikata zunubi. Yace zunubi ya kasu kashi nawa ne? Idan aka ce zunubi, mutum ya aikata zunubi, ya ce zunubi mataki nawa ne? Yace jawab, ansa: tanqasimu ila saga'ira hiya sayyi'at wa kaba'ira hiya al-mubiqat. Yace zunubi ya kasu kashe biyu. Akwai ƙaramin zunubi, su ne wato ƙananan laifuffuka, as-sayyi'at, wato mugun aiki, wato mutum ya aikin da ba daidai ba. Akwai kuma alkaba'ir, ya ce su ne almubiqat, su ne masu dulmuyar da mutum a cikin azabar Allah subhanahu wataala. Su ƙananan zunubi ba sa jefa mutum a cikin azabar Allah idan ya bi bayansu da abin da ya kamata. Sannan kuma sai idan sun taru sun yi yawa, sannan suke iya ƙona mutum. Yau insha Allahu za mu ji matsayin ƙaramin zunubi. Ƙaramin zunubi, kamar da ƙur'ani da hadithi suka kawo su da kuma bayanin malamai a cikin littattafai, su ne aikata ƙananan laifuffuka waɗanda suke an tanadi abun yafe su tun daga nan duniya, ana hukuncinsu ne daga nan duniya. Za a gaya maka abin da za ka yi a kankare maka waɗannan ƙananan zunubai. Ɗan adam ba zai iya kauce ma ƙananan zunubai ba da kurakurai, komin matsayin imaninsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dubi sahabban shi da kan Abubakar As-Siddiq zuwa na ƙasa, ya ce: "Kullukum khata'un", dukkan ku masu kuskure ne, babu wanda isa ya yi wa Allah daidai yadda Allah yake so, babu wanda ya sai wannan. A ce ka yi ma Allah daidai yadda yake so, to sai an samu kurakurai. Sai ce dukkan ku masu kurakurai ne. Sai ce mafi alkhairin masu kurakurai su ne masu tuba. Shi sa a kullum musulmi yake tuba. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce kullum yana istighfari so 70, so 100 a inda ya zauna. Yana cewa wani lokaci: "Astaghfirullah wa atubu ilai." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu dinga wannan idan garin Allah ya waye, ka faɗa so 100, in sun samu da yamma ma ka faɗa so 100: "Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai."
Da sauran istighfari. Shi musulmi Allah yakan so ya ji muryarsa ko da wani lokaci. Allah yakan jarabe mu da rashi, da rashin lafiya, da damuwa, domin ka dinga daga murya kana gaya ma Allah, kana roƙon shi. Allah bai bar kowa ba tare da wata matsala ba. An baka cikin wannan matsala, kana cikin wancan. Ba wanda za ka same shi a ce maka bai da matsala. Wani matsalarsa rashin lafiya ne, wani matsalarsa kuma lafiya ce ta masa yawa, wani yunwa ce rashin lafiyarsa, wani ƙoshi ne rashin lafiyar shi. Sai ka ji asibiti ga wannan, sai kai ka dinga cin abu kaza ka dan farfado, kai kuma ka dinga cin abu kaza ka rage kaza ka dan ragu. Eh, wani bacci ne masa yawa, wani ko bacci ne ba samuwa, wani talauci ne matsalar shi, yana duban mai wadata, shi kuma mai wadatar akwai abin da ya dame shi. Kowa yana da damuwa. To haka Allah yake son mu rayu, don mu dinga kuka, daɗin jin kukanmu yake yi. A wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa yakan ɗaga hannu ya roƙi Allah wata damuwa tasa, ba wai don Allah baya son ya warware masa ba ne, amma Allah na so ne ya dinka jin wato kukansa, daɗin muryarsa yake ji, yana Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Saboda haka ƙananan zunubai suna sanyawa ka kasa samun nutsuwa, ka yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala domin ya kankare maka zunuban. Inda mutum mumini ne ya san yayi ma Allah ba daidai ba, to baya samun nutsuwa sai yayi abin da yake ji alaƙarsa da Allah ta dawo, baya samun nutsuwa. To shi sa aka tanadar mana abin da za mu dinga yi. Idan shaɗan ya rinjaye ka, ya fi ƙarfin zuciyarka, ka aikata ƙaramin zunubi, to ga abin da za ka yi Allah ya kankare maka waɗannan zunuban. Shi ne a tambaya ta gaba, tambaya ta 188, mala ya ce bi maza tukaffaru sayi'at, da me ake kankare ƙananan zunubai? Me za ka yi Allah ya kankare maka ƙananan zunubai? Mala ya ce ga ansa. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. A cikin suratul nisa'i aya ta 31, Allah ce abin da zaka yi ya kankare maka ƙananan zunubai, to ka nisanci manyan. Duk wani zunubi babba kar ka aikata shi. A darasinmu na gaba insha Allah za mu shiga cikin magana akan manyan zunubai. A nan ne za mu ji waɗansu daga cikin manyan zunubai. To idan ka nisanci manyan zunubai, to ƙananan kurakurai Allah na kankare maka su. Abu guda biyu ne, akwai kurakurai, akwai ƙananan zunubai. An gano wannan? Kurakurai Su ne idan ka nisanci manyan zunubai, Allah yake kankare maka waɗannan kurakuran. Misali, kana kuskure a cikin alwalaka, ko kana kuskure a cikin ruku'unka, ko kana kuskure a cikin tahiyarka. Haka shi wannan ai ba zunubi ba ne ko? Ba zunubi ba ne, sunansa kuskure. To idan ka nisanci manyan zunubai, waɗannan kurakuran ana kau da kai akan su, ba a duba su. An gane wannan? Akwai kuma ƙananan zunubai, su kuma akwai aikin da yake kankare su. Akwai aikin da yake kankare su. Kana iya yin kurakurai baka san ma kayi ba, amma zunubi idan kayi za ka san kayi, amma kuskure ba lalle ba ne ka san kayi. Shi sa Annabi sun sanar cewa dukkan ku masu kuskure ne. Mafi yawancin sahabbai ba sa manyan zunubai, ba sa ƙananan zunubai, amma sai Annabi ce kuskure duk kuna yi, don ba za ku yin abin da Allah ke so 100% ba. Yanzu a nan ana magana akan ƙananan zunubai ne, ba kurakurai ba. Su kurakurai, an duka nisanci manyan kurakurai, to an kankare maka. Inda ka nisanci manyan zunubai, an kankare maka kurakurai. To sai kuma ƙananan zunubai, ya za a yi da su? Shine Allah ce in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu, in dai za ku nisanci manya-manyan zunuban da aka hana ku aikatawa, nukaffir ankum sayyi'atikum, mu kuma mun ɗauki alƙawari za mu kankare muku kurakuranku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, sai mu za mu shigar da ku mashiga mai daraja, ita ce aljanna. Allah ka shigar da mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum yana alwala, duk gaban da yake wankewa, to Allah na kankare masa kurakuran da yake aikatawa, kurakuran da yake aikatawa. Sai Allah ya ce wa qala ta'ala innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Yace kyawawan ayyuka kuma su ne suke gusar da ƙananan zunubai, ƙananan zunubai. Idan ka aikata ƙaramin zunubi, to sai ka wani aiki mai kyau sai kankare maka shi. Misalin mutum ne ka cutar da shi, kana tafiya akan abun hawa, sai ka watsa masa ruwa a mota, ka watsa masa ruwa, kaga wannan ai zunubi ne, ka ɗauki alhakin wani. Shi kuma a ce mutum bai tsaya ba, to akwai abin da za ka je ka yi sai kankare maka wannan. Ko ka zo ka bugi wani yaro ba da haƙƙinsa ba, ka ɗauki alhakinsa, to sai ka yi ƙoƙarin kuma ka yi abin da zai kankare wannan zulmin. Misalin ka rarrashe shi, ka ba shi haƙuri, ka masa kyauta, to yanzu wannan ya wanke maka zunubin da ka ɗauka. An gane bambanci tsakanin kurakurai da zunubai ko? To wannan shi ne isa Allah ya ce innal hasanati yudhibna sayyi'at. Karka aikata zunubi, ƙaramin zunubi, ka kau da kai. A'a, ka aikata wani abun da kake ganin zai gusar da abun da kai na zunubin.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce jinkirin ba mu iyali abinci, ka bar iyalanka baka ba su abincinsu na karyawa ba har sai rana ta ɗaga, ka bar su da yunwa. Ya kamata su karya ƙarfe 8 na safe, ba ka musu abinci ba sai 9:30, don baka samu ba, to wannan zunubi ne, zunubi ne. To me zai kankare maka zunubanka? Sai annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, wato sadaka da kake yi da wasu ayyuka na alkhairi suna kankare maka wannan zunubin. Kaga wannan ba kuskure ba ne, amma zunubi ne, zunubi ne. Da jinkirta kawo mutum abinci, kuma kai ne mai ciyar da shi, ka bar shi da yunwa, ta akwai zunubi a ciki. Manzo Allah sama yake cewa ayyukan da kuke na alkhairi, sadaka, nafila, aikin alkhairi yana kankare irin waɗannan zunubai din, waɗanda su da ake ce musu ƙananan zunubai. Jinkirin kawowa baƙin kawowa ba. Idan mutum ya ƙi kawo abinci, yana da iyalai, ya ƙi nemo musu abinci, ya ƙi ciyar da su, ya bar su a cikin yunwa, to wannan zunubin ba da irin wannan ayyukan ake kankare su ba, domin wannan babban zunubi ne, babban zunubi ne. Ko dabba ce ka ɗaure ta ka hana ta abinci, babban zunubi ne, babban zunubi ne. Saboda haka akwai hukunci a kai, duk abin da yake da hukunci to babban zunubi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ishe ka girman zunubi, hadisi ne, ka aje iyalai ka hana su abinci. Ba nema kai baka samu ba, a'a shantakewa kai, ka zauna ka bi inuwa, baka tashi ka je ka nemo ba. Akwai bambanci tsakanin ka je ka bi hanyar da za ka bi baka samu ba, in ka zo sai ka ba su haƙuri, in sun yafe maka ai shi kenan. Amma wannan ka ƙi motsa jikinka ne don ba ka da zama, ba ka ga ta zama ba, muddin iyalanka ba su ci abinci ba, ba ka ga ta zama ba. Don mutumin da yake barin iyalansa a cikin yunwa, zauna kawai yana bin inuwa, ya dogara da sana'a ɗaya, ba a samu, wannan shine hujjarsa, yana ɗaukan manya-manyan zunubai. Wa akhbarana Allah ta'ala, Allah ya ba mu labari cewa annas sayyi'ati tukaffaru bijtinabil kaba'ir, wato ƙananan kurakurai ana shafe su da zarar mutum ya nisanci manyan zunubai. Muddin baka aikata manyan zunubi, to ƙananan ba a rubuta maka su. Wa bi fi'lil hasanat, da kuma aikata ayyuka na alheri. Idan kurakurai ne, to muddin ka nisanci manyan zunubai, to kurakuran ba a kama ka da su. Muddin kuma ka aikata ƙaramin zunubi, to ka aikata aikin alkhairi da zai shafe wannan, kamar da na ba da misali da zo. Wa kadhalika jaa fil hadith, haka abun ya zo a cikin hadisi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin hadisin da Abu Dharr al-Ghifari da Mu'az bin Jabal Radiyallahu anhum, wato suka ruwaito wannan hadisi, radiyallahu anhuma wa anin sahabati ajma'in. Annabi ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, ba sai gaban mutane ba, kana keɓance, kana cikin jama'a, ka ji tsoron Allah. Sai ya ce wa atbil hasanata sayyi'a, ka aikata aikin alkhairi bayan ka san ka aikata mummuna, tamhuha, za ta goge ta. Kun gani, ƙaramin zunubi idan mutum ya aikata, to sai aikata wani aikin alkhairi sai kankare masa wannan ƙaramin zunubi. Sai ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani, kuma kana so ka more mai imani, ka yi mu'amala da mutane da kyakkyawan halaye. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan hadithin al-Imam Tirmidhi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da yake daga darajar mumini ran tashin alkiyama irin kyawawan halaye. Kyawawan halaye, ba sallah ba, ba azumi ba, ba karatun Qur'ani ba, kyawawan halaye su suka fi daga darajar mutum. Ka zamanto mutum mai kyawawan halaye, iyalanka suna yabonka, madalla da wannan mai gida, Allah mun gode maka da ka ba mu wannan a matsayin mai gida. Madalla da wannan mata, Allah na gode maka da ka bani mace mai irin wannan halin. Madalla da irin wannan makoci, Allah na gode maka da ka bani makoci mai kyawawan halaye, da sauransu da sauransu. Wa kadhalika jaa fil ahadith sahiha, haka ya zo a cikin ingantattun hadisai, anna isbagal wudu'i alal makarihi, yin alwala a lokacin da ba a son taɓa ruwan sanyi, yin alwala a lokacin sanyi yana ɗaga darajar mumini, yana kankar zunuban shi. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ruwato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, bana gaya muku abin da za ku yi Allah ya kankare muku kurakuranku ba, wa tarfa'u bihi ad-darajat, kuma su daga muku daraja. Qalu bala ya rasulullah. Sahabbai suka ce muna so ya maikin Allah, muna so a gaya mana abin da zai kankare mana ƙananan zunubanmu ya kuma ɗaga mana darajarmu. Sai ya ce isbagul wudu'i alal makarihi, to ka dinga yin alwala, kana daurewa kana yin alwala a lokacin taɓa ruwan sanyi, lokacin sanyi, ba wanka ba ba alwala. Karka je kai wanka ana sanyi, ba zazzaɓi kake ba, zazzaɓi ya kama ka, ka ci ai an ce alal makari. A nan fa alwala ake magana. Idan mutum yana zazzaɓi, jikin shi na zafi, yana karkarwa ɗin nan na kamar a ce malaria, to in yi wanka da ruwan sanyi ciwon yana tafiya, ciwon yana tafiya. Amma haka kawai lafiyanka kalau, dan ruwan sanyi a jikinka, to wani yana iya kamuwa da cututtuka, wani yana iyawa, wani ba iyawa. Amma alwala, tunda ba ruwa ba ne mai yawa a jiki, ba kuma ko ina ake sawa a jiki ba, to za a yi alwala ana sanyi. Duk wanda ya daure ya yi alwala ana sanyi, to Allah yana kankare masa ƙananan zunuban shi. Wa kasratul khuta ila al-masajid, da yawan tattaki zuwa masallaci. A ce gidanka yana nesa da masallaci, kana yin tako mai yawa kafin ka je masallaci, da kuma yawan zuwa masallaci, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Duk yadda mutane suke fitowa daga gidajensu zuwa masallaci, ka fito da asuba, ka fito da azahar, la'asar, magariba, isha. Wani sai ya tako sama da 1000 daga gidansa zuwa masallaci. To wannan ba karamar daraja bace, ba karamar daraja bace. Ya ku na nesa da masallaci, ba irin su liman da suke cin harabar masallaci ba ko su takun su bai da yawa yi, amma kana can tsallake kana takowa, ka yi tako mai yawa, wannan ba karamar daraja ba ce. Akwai sahabban da suka nemi su zo kusa da masallaci, annabi ce inda za ku zauna a unguwarku inda kuke kuna tattaki ba masallaci, da ya fi muku daraja. In kana nesa da masallaci, duk takun da kai kana samun lada ne. Wantizaru salati ba'da sala, sai ce da jiran sallah bayan an yi sallah. An yi magariba baka fita ba, ka zauna kana jiran ayi sallar isha'i, kamar wannan zaman namu, ko ana karatu, ko kana karatun Qur'ani, ko kana zikiri, ko kana istighfar, baka fita daga masallaci ba har aka zo aka kira isha'i. To wannan yana kankare ƙananan zunubai. Sai ya ce fa zalikumur ribat, wannan ai shine ma ribati, wato ladan da ake samu na ribati kai ma kana samu. Ribati shine tsare bakin boda, a ji a tsare bakin boda domin gudun ɓata gari su shigo su yi mutane ta'adi. Kamar tsare unguwa, ɓarayi suna shigowa unguwanni, a samu waɗansu wanda za su sadaukar suna zagayawa cikin unguwannin da daddare, wasu na bacci su kuma suna zagayawa. Wannan ribati ne. Mutanen unguwa suna haka, ko kuma su ɗauko wato waɗansu suna ba su kuɗi suna zagayawa cikin dare suna ɗarewa. Waɗansu unguwanni da aka samu get suke yi, sai a yi get, mutanen unguwan su haɗa kansu, duk unguwar a ce mashiga kamar uku ne ko huɗu, to suna da gate. Akwai lokacin da za rufe da daddare, wanda zai shiga sai da izini. Wannan ma yana taimakawa sosai, yana taimakawa sosai. Amma zama haka a buɗe yana akwai haɗari sosai. Ba 'yan sintiri, babu gate, ba jami'an tsaro, akwai haɗari. Allah ya kare mu. Sai ce wa naqlul khuta ila al-masajid, biya za a cikin wannan hadisi da tattaki zuwa masallaci. Was-salawatul khams, da sallah guda biyar, wal jum'atu ila al-jum'ati wa Ramadan ila Ramadan. Wannan shi ma ya zo a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya fito da shi. Yace as-salawatul khams, sallah biyar a tsakaninsu suna kankare zunubai. Idan kai la'asar, ƙananan zunubai da ka aikata tsakanin azhar da la'asar an kankare su. Idan kai magariba, Ƙananan zunubai da ka aikata tsakanin magariba da la'asar an kankare su. Idan ka yi isha'i, ƙananan zunubai da ka aikata tsakanin magariba da isha'i an kankare su. Idan ka yi asubahi, ƙananan zunubai da ka aikata tsakanin asubahi da isha'i an kankare su. Idan ka yi azahar, ƙananan zunuban da ka aikata daga asubahi zuwa azahar an kankare su. As-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'ati, haka daga juma'a zuwa juma'a. Kai juma'a, to tun daga juma'an satin da ya wuce zuwa wannan juma'a an kankare maka ƙananan zunubanka. Wa ramadanu ila Ramadan, haka tsakanin Ramadan da Ramadan. Yace mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare zunuban da ke tsakani, ƙananan zunubai. Idan shtunibatil kaba'ir, idan an nisanci manyan zunubai. Wannan shine ka'ida. Idan mutum ya nisanci manyan zunubai, to ƙananan waɗannan ayyuka da yake yi suna kankare masa ƙananan zunubai ɗinsa. Amma idan mutum bai daina manyan zunubai ba, to ƙananan ma za a rubuta su. Allah ya tsare mu. Kun ga wannan wato wani assignment ne aka ba mu. Idan kana son a dinga kankare maka ƙananan zunubai, to ka nisanci manyan. An dai ka nisanci manyan, to ƙananan idan kuskure ne, to wannan daman ba a ce maka masu kai wani aiki ba, za a kankare ma kai tsaye. Idan ƙananan zunubai ne kuma ka aikata waɗannan ayyuka da ake ta lissafi ga sunan, za a kankare maka ƙananan zunubanka. Kun ga mataki uku kenan. Idan kuskure ne, to wannan muddin baka aikata manyan zunubai, to kurakuran ƙanana ana kurakuranka ana kankare maka su. Idan kuma ka nisanci manyan zunubai, to ƙananan zunubai idan ka yi ka nemi tuba, Allah zai kankare maka su. Kun ga duk abin ya tattara akan nisantar manyan zunubai. Saboda haka idan mutum ya nisanci manyan zunubai, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi. Yana waɗannan ayyuka, ƙananan zunubai ana yafe masa su, kurakurai ko dama ba a duba su, wannan automatically ana yafe masa su. Allah samu dace. Wasu yamu Ramadan, haka azumin Ramadana shi ne a kawo a cikin wani hadithi, wa Ramadan ila Ramadan. Shi azumin Ramadan yana kankare wato zunubai, ƙananan zunubai. Idan ka yi azumin Ramadana, yana kankare ƙananan zunubai. A cikin hadithin Abu Huraira wanda Muslim ya fito da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin Ramadana yana mai imani da Allah, kuma ya yi shi irin yadda ake samun lada, domin ibada ta kaskashe biyu. Akwai wanda zai ibada kawai ya yi ya huta, ya yi ya huta. Hatta sallan nan ka ake mata, wanda zai sallah ne kawai ya yi ya sauke nauyi, ya yi sallah ba tambaya, babu koyo, ba neman ilimin yadda ake sallah. Wahala irin na sallah bai taba zama ya koya ba. Sallan da aka ware mata shekara 11 na koyon sallah, amma bai taba zaman koya masa sallah ba. Ga mutum ya sallah yadda ya ga dama, Ɗauka cewa ya yi sallah. Kwanaki mun karanta hadithin Ubadata bin Samit da ya ce sallah ba ta zama sallah sai ta cika ƙa'ida guda huɗu. Sai ta cika ƙa'ida huɗu. Wani tun da zai fara sallah har ya koma ga Allah bai sallah mai kyau ko guda ɗaya, saboda babu tambaya, babu karatu, ba abin da ya sani game da sallah, sai dai ana ruku, ana duka, ana tashi. Wannan bata lokaci ne kawai, mutum ba zai ga alherin abin da ya ba. To kaga duk ibadar da mutum da ya yi sai ya yi shi ihtisaban. Man sama ramadana imanan wa ihtisaban. Kun ga shi ihtisaban, ihtisaban ko ai babu jahilci a ciki. Idan aka ce ihtisaban akwai ilimi a ciki. Dole sai mutum da ilimi zai san yanayin abu saboda neman lada, babu riya, babu shirme a ciki, don neman lada yake yi. Ya ce wa ƙiyamuhu, da tsayuwar Ramadana, sallar tarawih kenan. Nan ma akwai hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kun gani abubuwan da ake yi suke kankare ƙananan zunubai. Idan mutum ya sallar tarawihi da Ramadana, yana sallar tarawihi, to ƙananan zunubai da yake aikatawa ana kankare su. Gani? Sai ce wa qiyamu lailatul qadri. Haka mutumin da ya tsayi wandaren lailatul qadri, shi ma akwai hadisi daga Imam Bukhari da Muslim, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsayuwar daren lailatul qadri yayi sallar tarawihin ta, to shi ma za a kankare masa duk ƙananan zunuban shi. Duk waɗannan albishir da ake yi na ce an kankare zunubai, ba manyan ake magana fa, ƙananan ne ake magana. Idan mun zo gurin manyan zunubai insha Allah za mu je su da mai ake kankare su. Wannan su ana kankare su ne da aikata waɗansu ayyuka, da aikata waɗansu ayyuka ake kankare ƙananan zunubai, irin su istighfari, su salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su waɗannan ibadojin da aka yi magana a kansu. Wannan za su yi kankare maka ƙananan zunubai. Amma manyan zunubai sai mun zo insha Allah za ku je yadda ake ɗaukan mataki a kansu, wanda irin sabulu ne yake wanke su. Ba kowane sabulu yake wanke manyan zunubai ba. Saboda haka ƙananan zunubai to su ne ake wanke su da waɗansu ayyuka. Allah ce mai mu. Ya ce wasu yami Ashura, da yin azumin Ashura wanda aka yi kwanan nan, wasu sun samu dama sun yi azumin Ashura. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya azumin Ashura an kankare masa ƙananan zunuban shekaran da suka wuce. Allahu akbar. Kun ga yin azumin Ashura yana kankare ƙananan zunubai na shekara guda. Ai wasu sun more ko? Saboda haka wanda ya more. Wa ghayraha min at-ta'at, malai ce daga cikin akwai ayyuka da dama na da'a da suke kankare zunubai, kaman abin da na faɗa da zo, kaman istighfari, kaman salatin Annabi sallallahu, kaman karanta Alqur'ani, kaman taimakon maraya, kaman taimakon gajiyayye, kaman magana wato mai kyau daga dan uwanka ba ta tada hankali ba. Ya ayyuhal ladina amanu Wa qulu qawlan sadida ko yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Qawlan sadidan ɗin nan shi ma abu ne wanda yake ɗaukaka darajar mu'min. Annaha kafaratu lisayyi'at, ya ce duk wani aikin alkhairi yana kankare zunubai. Waɗansu ayyukan za a gaya maka abin da suke yi, ko suna ba da lada ne, ko suna nesantar da mutum daga wuta, ko suna kankare zunubai, ko suna ƙara daraja. Duk ayyuka aka suke. Akwai abin da za ka yi ya baka kariya, kamar sadaka. Manzo sama ya ce sadaka kamar katanga ce ta kariya. Sadaka katanga ce. Wanda yake son yayi katanga to ya dinga yin sadaka, ya kare kansa daga duk wani mugun abu, ba zai zo masa ba. Wanda ya zo na kaddara sai Allah ya kawo shi da sauƙi, domin shi kaddara ba kauce mata, ba a kauce mata. Wannan yake cewa a kafaratu lissayi'ati wal khataya. Kun gani ko? Suna kankare ƙananan zunubai, suna kankare kurakurai ma, suna kankare kurakurai. Ai aikin alkhairi ne yasa ake kankare kurakurai, aikin alkhairi ne kuma zai sa a kankare ƙananan zunubai. Wa aktharu tilka al-ahadith fiha taqayyidun taqyidu zalika bishnabil kaba'ir. Malicin ka dubi dukkan waɗancan hadisai da aka yi magana masu kankare ƙananan zunubai, masu kankare kurakurai, dukkan su ka'idansu shine idan shtunibatil kaba'ir, idan mutum ya nisanci manya-manyan zunubai. Idan mutum bai nisanci manyan zunubai ba, to ba zai ci wannan gara basa din ba, ba zai samu wannan alherin ba. Kun ga ashe manyan zunubai shi sa ka ce almubiqat, masu dulmiye mutum a cikin laifi, masu dulmiye mutum a cikin laifi. Amma muddin mutum ya nisanci manyan zunubai, to sai ya ce alhamdulillah. Ƙananan wasu kurakurai da ƙananan zunubai da ayyukan alkhairi suna kankare su. Shi sa ma can hadithin ya ce wa atbi'is sayyi'atal hasana. Idan ka san ka aikata mummunan abu, ƙaramin zunubi, to maza maza kai aikin alkhairi, zai share wancan, zai kankare shi. Ma zai ce wa alaihi a yuhmalu al-mutlaqu minha. Yace duk akan sa ake gina wannan, dukkan ginin maganar akan wannan ka'ida ne. Ka nisanci manyan zunubai, to ƙananan zunubai ga abin da za ka yi Allah ya yafe maka. Kurakurai kuwa Allah zai yafe maka su ba tare ma da ka sani ba. Saboda shi kuskure ba lalle ne ka san kai kuskure ba, to shi kuma Allah zai kankare maka su, zai kankare musu. An gani? Wanda aka sabai da suka yi addu'a sai inna sina aw akhtana, ko inna sina aw akhtana, idan muka manta Allah ka yafe mana abin da muka yi kuskuren sa, ba mu yanda kake so ba, Allah ka yafe mana. Duk karatunka wani aikin ba za ka iya yin sa yadda ya kamata ba, ko karatun lahira ko karatun duniya. Duk ƙwarewanka kan aiki ba ka saka ce za ka yi 100% yadda ake so ba, ma mai iya wannan. Haka aikin addini, duk karatunka, komin malantarka, sai an samu wani aikin Baka yi shi yadda ake so ba. To wannan, to kaga irin su na aiki kankare musu ƙananan kurakurai ɗin, saboda mai sun yi iya ƙoƙarinsu, abin da ya fi ƙarfinsu ne, sun yi iya ƙoƙarinsu. Amma mutumin da ya zauna ya shantake baya neman ilimi, to wannan ana kama shi da zunubin abin da yake aikatawa. In yi sallah ba daidai ba, za a hukunta shi da ita. In yi azumi ba daidai ba, za a hukunta shi da shi. Amma kana zuwa makaranta kana koyon ilimin addini, amma baka gama ƙwarewa ba ne, baka gama iyawa ba, to wannan ba a kama ka da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce duk mutumin da ya kama hanyar makaranta ta neman ilimin addini, to in kana son ka nuna dan aljanna, ka ce gashi can. Amma duk mutumin da ya zama shi ba ruwan shi da karatun addini, ba yi da malami mai koya masa addini, ba yi da makaranta ta koyon addini, ba yi da littafi na koyon addini, to wannan dama bai shirya ma shiga aljanna ba, bai shirya ba dama, da bai ce maka yana son aljanna ba. Malamai sun kawo shi daga cikin nawaqilul iman, abubuwan da suke nuna mutum ba musulmi ba ne, ya bar musulunci. Ana dai kiran shi musulmi amma ba musulmi ba ne. Wannan yana daga cikinsu. A samu musulmi ba ruwansa da karatun addini, duk abin da ya ga dama zai yi da ka, an ya ga dama ya yi, an bai ga dama bai bari, in ya ga dama ya yi shi yadda ya ga dama, ba zai tambayi kowa ba. La haula la quwwata illa billah. Kuma ana samun wannan da yawa a cikin musulmai. Ba abin da ya hada shi da hanyar makaranta, ba abin da ya hada shi da karatu, aron shi kuma zai sallah, zai azumi, zai wane ne, duk cikin jahilci. To malamai sun ce wannan ya fita, sunan ne kadai nashi a cikin musulma, ma shi ba musulmi ba ne. Zai sha mamakin ya tashi gaban Allah ranar lahira, ce komi yadda shi ga dama yake, ba yadda Allah ya ce ba, bayan da annabi karantar ba, bayan da malamai suka koyar ba. Wannan aina za a sa shi? Eh, baya cikin almajiran malamai, baya cikin malamai, baya cikin masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abu inda za a same shi. To wannan sunansa ne kawai musulmi, amma ba musulmi ba ne. Malaka cewa fa yakunu istinabul kaba'ir shartan fi takfir as-sagha'iri bil hasanati wa biduniha. Kun gani? Yace sharadin shine nisantar manyan zunubai. Idan mutum ya nisanci manyan zunubai, za a kankare masa ƙananan zunubai, ko ya yi wani aikin alkhairi ko bai yi ba. Shi ne ma'anan idan kuskure ne, ai da ba a ce sai aikin alkhairi ba yi kankare khataya, wannan Allah ne ki ga dama ya kankare ma kurakuranka. Ka yi aiki amma bai cikin da Allah yake so ba, amma ka yi iya ƙoƙarinka, iya saninka kenan. Kisa kullum kana zuwa makaranta, aikin ki ƙara gyaruwa aiki yi. Kuskuren da kake da shi a shekaran jiya, to ga shiga je makaranta an gyara wannan, sai kurakuran sun yi sauƙi. Saboda haka a ya ce to za a kankare maka da ɗan ƙarasa, za a kankare maka ƙananan zunubai da wato ka nema ko baka nema ba. Kurakurai za a kankare maka su, ƙananan zunubai kuma za a yafe maka su idan ka aikata wani aikin alkhairi. Wannan shine a matsayin kankare ƙananan zunubai.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya shirye da mu, ya ƙara fahimtar da mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.